Cikin fiye da mutum 3,000 da suka kamu da cutar amai da gudawa, an samu akalla mutum 119 da suka riga mu gidan gaskiya sakamakon cutar a faɗin jihar Kano. Yayin ganawa da sashen Hausa na BBC, mataimakin daraktan sashen lafiyar al'umma na ma'aikatar lafiyar jihar, Dr. Bashir Lawan, ya ce an samu bullan cutar amai da gudawa a ƙananan hukumomi 33 cikin 44 da ke jihar. Dr. Lawal ya ce mutum sama da 2,000 suka warke daga cutar, yayin da ake jinyar sama da mutum 100 a asibitoci daban-daban a faɗin jihar. Tun daga wuraren 5 ga watan Maris na bana kawo yau 22 ga watan Yuli, mun samu mutum 3,209 waɗanda suka kamu da wannan cuta, sannan mun samu mutum 2,996 da suka warke, a yayin da akwai mutum 105 da ake kula da su a ƙananan hukumomi daban-daban, in ji shi. Babban jami'in kiwon lafiyar ya ce ƙananan hukumomin Gaya da Bichi ne kan gaba wajen masu fama da wannan cutar. Sai dai ya ce an samu raguwar masu kamuwa da cutar saboda matakan da hukumomin lafiya suka ɗauki wajen shawo kanta. Daga cikin matakan da suka ɗauka, kamar yadda Dr. Lawal ya wasafa, akwai faɗakarwa game da tsabtace kai da kuma muhalli. Sannan kuma sai ku gyara zamanku ku saurari wannan domin yana da muhimmanci, musamman matan aure.
Bai ce mata komai ba. Baƙuwa ta zo, ya gama entertaining ɗinta, aka yi abin da ya dace. Bayan ya gama ta tafi. Da ya washe gari da safe sai je ƙofar Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai yi sallama ta fito. Ya ce, jiya kin tambaye ni wace ce Nana Khadija. Ya ce ita ce matar musulma, mata ta farko da ta fara musulunta. Ya ce ita ce uwar 'ya'yana. Ya ce ita ce wacce ta fara sa na san wane ne mala'ika. Ya ce ita ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya gaishe ta. Ya ce ita ce wacce ta yi sadaka da kuɗinta, ta yi sadaka da kuɗinta ma musulunci. Ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta. Bayan ya tafi da safe, da yamma ya sake dawowa. Da yamma ya sake dawowa, sai da ya kwana 30 ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, yana gaya mata qualities ɗin Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Ki nema qualities a wurin namiji. Wannan ya nuna mana cewa mace tana neman matsayi ne a wurin namiji with everything of your life. Aljanna wallahi ba neman ta da wasa. Aljanna ba neman ta. Ko kin ɗauka zaki kwanta a gado ne ki samu aljanna? Wallahi ƙarya ne. You must fight for it. Allah subhanahu wataala ya taimake ki kuma da rahamarsa. Zainab binti Jahsh, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro ta, tarihi ya nuna kyakkyawa ce, tana da business, ana kiranta Ummul Masakin. Idan ta shiga ɗaki, ba time ta zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai je ɗakin ta, suna na Aisha za su ce to in ya shiga shikenan, shi za ta ɗauke masa hankali, me take yi ban sani ba. So rayuwar mace da miji akwai sirri. In kina so ki burge mijinki, akwai sirrin da zaki daga ke shi, ko kawa ba za ta sani ba, balle a tona miki asiri. A wannan lokacin a'a, za ta bashi zuma, za ta bashi nama, za ta yi waye waye, za ta bashi. She was sustain him. She has the money. Ita ce wacce ta dafa abin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabbai sun zo ranar girkin Nana Aisha ne, ya ce bar ta dafa wani abu a kai masa. Aka ɗauka za a je a kai. An Nana Aisha ta buga kwano ya faɗi. Bayan ya buga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya ce yau kishin mahaifiyarku ya tashi. Ya tattara da su ta wucewa is nature, kishi gaskiya ne, amma wani irin kishi? Mun gane wannan? So idan mijinki ya kauce, farko ba za ki ce Allah ya tsine masa ba. Mata muna da rauni, addu'an mata karɓaɓɓe ne a wurin Allah subhanahu wataala. So mu zamanto da yau wallahi masifu da muke fuskanta a gidan aure a duniya yau, na rantse da Allah mata muna da kaso 50 zuwa 60 a ciki. Matukar ba mu yadda da wannan ba, so we are in trouble. Mu daina gane ganin gidan mutane, kowa da irin jarabawan shi. Bayan da zaki kina wai ga masu kuɗi suna nan suna kwance asibiti, wani ma wallahi ci ya gagare shi. They are there in the hospital, suna nan ga kuɗin, amma kuɗin ba zai musu amfani ba. Ke ko kina nan ga lafiya Allah ya baki, sai ki shekara baki zazzaɓi ba, zaki ci masaranki lafiya da kukanki, wata ma nama ma tare da bata ci ba. Haka jarabawan take. Mun gane wannan? So ki san kanki, don Allah ki san kanki, ki san kanki. Kuma magana da tsari is important. Shi magana akwai sihiri a cikin magana. Magana nan da muke akwai sihiri a ciki. Ka iya ba da haƙuri, a kin yi laifi, dan Allah ka yi haƙuri, ki biye shi da hawaye, ki san me zaki is important. Biyu, Abu na uku shine ƙarya. Ƙarya da mata da maza muna ɗaura aure akan ƙarya. Ya zo zai neme ki ko kina neman shi, kin je kin nemo kayan aro kin sa. Kin nemi kayan aro kin sa. Ya zo shi ya je ya nemi kayan aro ya sa. Ya nemo aboki mai moto, ya nemo waye mai, ya je ya ɗauko ya kawo. An zo ke kin ɗauka, ke burin ki ki aure mai kuɗi, da kina sa addu'a kina istihara, wallahi Allah zai fitar da ke a wannan kangin. Amma burin ki shine an kawo Sadiya akwatuna 12, ke ma competition ya shiga. Kina wannan. So shi kuma yana son ki, ya san yadda zai yi ya je ruɗe ki. Ya ruɗe ki, ki ja damuwa. Ƙarya haka a unguwan da nake bana mantawa, kusa da estate ɗin da muke, wani abu ya faru. Wallahi bincike dole a yi shi. Yaron nan yana son ya aure yarinya, amma tana da tarbiyya, tarbiyya sosai take da shi. Tarbiyya sosai take da shi. So ya san shi niga ne, dan iska ne, ba za a bashi ita ba. Kun san abin da yayi? Sai ya nemi masallacin da mahaifinta yake sallah. Sai fara zuwa. A ranar farko da ya je masallacin da mahaifinta yake sallah, zai je kamar magariba, an yi da raka'a, an yi raka'a biyu, sai samu raka'a ɗaya, zai tashi ayayi, sai jera gira. Baba na gefe sai je, sai dinga yaka, sai zo yana kusa da baban, kullum yana kusa da baban. Idan ya zo kusa da baban haka yana sallah, bayan ya yi sai ce, "Baba, ina yini, lafiya, ina gajiya, assalamu alaikum malam, sannun ku, ina gajiya, lafiya lafiya, sannun ku malam, sannun ku malam," sai ya tafi. Sai da suka gane waye ne, kullum ya zo, sai da ya wata 3 yana yi wa mahaifinta haka, bata san yana son ta ba. Sai da ya tabbatar da ya gane shi da kyau a mutumin kirki, sai fara zuwa gidansu. Ran da baban ya yi ido huɗu da shi, ah, malam wane, ina gajiya, lafiya, shiga mana, shiga, ke shiga da shi gida, buɗe mishi ɗayan falo, shiga da shi gida. Labarin da nake muku ya aure ta. Labarin da nake muku ya aure ta. Kun ga ɗaya? Na biyu, kar ki bari namijin da zai neme ki, ya neme ki da zina, ya miki ƙarya. Ya neme ki da zina, ya miki ƙarya. Matsala ce. Ya dawo ya ce ya gwada ki da zina. Duk namijin da ya kuskure ya gwada ki da zina, wallahi tallahi in shi kaɗai ne a doron ƙasa ki rabu da shi. Ya gwada kanshi mazinaci ne, because zina wani abu ne mai kunya da mutum ba zai iya furci da shi ba wallahi. Zina abu ne na tir that he cannot try you. Ke da kike zama ki zama uwar al'umma, ake so a yi alfahari da ke, yaushe a rayuwa za ki zauna ki ɓata rayuwanki ya zo ya cuce ki? Wallahi kar ki gwada wannan. Kar ki kuskura ki yadda da wannan. Amma yau zai je biya sadaki a gidanku. Dama tun tun tuni ba fa auren ki yake son yi ba. Zai je kai sadaki gidanku, idan ya kai, shine ƙaryan da yake yi din kenan. Ƙaryan kenan, ya zo miki ƙarya, ya ce wallahi you are the most beautiful, ya fara haka, ah, you are so beautiful, ya taɓa ki a fuska, akwai matsala. A ga wani abu ya hau miki kan riga, akwai matsala. Ha, juya bayan gani, ke kuma ki juya, akwai matsala. Wannan barin gaya muku, a Katsina, ba na mantawa, a Katsina ya zo gidansu, yarinyar ya neme ta da zina, ta masa kaca-kaca. Da ya koma, sai ya buɗe baki, sai ya ce a gida, bayan ya koma, sai ya ce ai abin da ya sa ya zo da bai ɗauko wani ya zo, ya ce wallahi yayi ne ya gwada ta, don an gaya masa ta tarbiyya, to yayi ne dama ya gwada. Ta ɗauka gaskiya ne, ya yi amfani da harshe ya ruɗe ta. Shi yasa na ce duk wanda ya gwada ki da zina, don't go there. Don't go there. Wayo ne kawai da dabara. Amma halinsa ne, domin wallahi abin kunya ne mutum ya buɗe bakinsa in dai yana da mutunci ya kamanta wani abin zina on you. In dai har neman Allah da Annabi ne. Wannan mutumin bayan ya zo ya nemo aboki, aka zo, in gaya miki, yau ya zo ya yi kyauta, gobe ya zo ya yi kyauta, jibi ya neme ta for one month. One month aka zo aka yi aure. Ya ba da sadaki 250,000. Ya ba da akwatuna guda 12. Ya ce wa baban kar ya yi kaya, kar ya damu. Za su je honeymoon, ya ɗauke ta one of the best hotels. Ya je suka zauna for one month. Bayan an gama, ranar da safe ta tashi, sai yan hotel suka ce ya ajiye a aika a ƙarƙashin filo. Ta ɗaga filo sai ta ga check ɗin 1 million. Sai ta ga ya rubuta saki. Aka fi kun sa abin tsoro, ashe sunan shi na ƙarya ne. Ba a ma san shi ba, shi duk wanda ya ɗebo su hayan su yayi. Kun ga da tarbiyyar ta da kuwa. So ke mai tarbiyyar ma baki tsira ba. Wallahi baki tsira ba. Bayan yayi wannan, aka je 2 months later aka je asibiti, aka duba, sai aka ga tana amai ciki. Baban ran da aka, lokacin da aka san ƙarya ke, aka fara neman shi, could you believe duk sunan da ya bayar da anguwa ƙarya ne, aka neme shi aka rasa. Sai ranar cikin ikon Allah baban sai ga wani abokin shi da suka zo taron, sai ce ya sauka mota ya tare shi, sai ce wallahi malam hayan mu ya bani kuɗi kaza, ya ba mu wancan kaza, ya ce gashi gashi. Aka fara nema, sai ce amma sunansa na gaskiya ga sunansa ga unguwa. Kun sa abin tsoron, ana zuwa gidansa ashe matansa huɗu. Saboda ya neme ta da zina, ta ƙi ya zina da ita, bari ya amfani da aure, ita ne da asara, ya gama abin da zai gama da ita ya kama hanya, ashe ya ma yi sallama da gidan shi, ya fi wata 2 ya tafi Turai.
Aka je gidan, mun zo ne maganan Alhaji wane kaza kaza da ya aure wacce wacce kuma ya ya fito, ya ya fito, ya ya fito, sai ga su yayin guda huɗu, ga su yayin guda huɗu. So mun gane wannan, you'll have to shine your eyes. Shi yasa kullum nake gaya mana mata, dole ki buɗe ido, dole ki buɗe ido. You'll have to shine your eyes. Dole ki kawai ki buɗe ido. Idan har baki buɗe ido ba, to akwai matsala. Mun gane wannan. Sai abu na uku shine muna koyi da Yahudu da Nasara. Auren Yahudu da Nasara muke koyi. Events ɗin mu karkab, auren rakin mu karkab ya koma na Yahudu da Nasara. Ya koma zaki ƙauyawa day, zaki Fulani day, zaki nemo DJ, zaki yi waye, to the extent in wata sai ki ce to ni dai bana raban, amma dai zan je in zauna in kalle su. Abokin barawo barawo ne fa. Man tashabba bi qaumin, Annabi ya ce fa huwa minhum. Kin je an je an zo kuma meye ma abun gwane cewa wurin duk inda yanzu farfadiyar nan da muke zo da izinin Ubangiji mala'iku ne a nan, saboda muna faɗan Allah da fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai wanda ake kiɗi fa, ake rawa fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sauti biyu Allah ya la'ane su, Allah ya tsine musu sauti biyu. Ya ce duk wanda Allah ya masa ni'ima, duk wanda Allah ya masa ni'ima ya bi ni'iman da wani kiɗi, to Allah ya la'ance wannan ni'iman. Aure ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ana binta da kiɗi ko ba a binta? An baki position.